بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabul jinayat a wannan littafi na Bulugul Maram, babu qitalil jani wa qatalil murtaddi, babun da yake bayani akan kashe wanda ya aikata laifin da zai sabbaba masa kisan kai ko mutumin da ya ridda. Mun yi bayani ko mun karanta hadisai wanda suke bayani akan wanda ya ɗasani wani aiki na wato ainihin laifi ga hukuncin da za a yi masa. Yau za mu tashi hadisi na 41, shine hadisin Barra'u bin Azib. Na'am.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنه.
An karɓo daga sayyidina Barra'u dan Azibin, Allah ya ƙare da gare shi, ƙala Barra'u dan Azib ya ce:
قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن حفظ الحوائط بالنهار على أهلها.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zartar da hukunci ko ya tabbatar da hukunci akan cewa kiyaye gona da rana to ta ma'abotan gonanci. Su kiyaye gonarsu da rana, kada wani abu ya zo ya shiga cikin wannan gona ya musu ta'adi da rana, to wannan kulawarsu ce. In suka bari da rana wani abu ya shiga cikin gonar ya yi ɓanna a cikin gonar, to ba za a nemi wannan mai kayan akan wannan ɓannar da aka yi a ciki ba. Idan shanu suka zo suka shiga musu ko tumakai suka zo suka shiga musu da rana gonarsu suka yi musu ɓanna, to babu ruwan mai akuya, babu ruwan mai saniya.
وأن حفظ الماشية بالليل على أهلها.
Amma kula da dabbobi in dare ya yi to na masu ita ne. Duk abin da suka ɗasa da daddare to na masu ita ne. Yanzu misali go akuya ko sanuwa ta ɓallo da daddare ta je cikin gonan mutum ta masa ɓanna da daddare, to yanzu haƙƙin mai akuyar ko mai sanuwar ya biya mai wannan gonar abin duk da aka yi masa na ɓanna a wannan daren. Amma inda rana ne, saboda mai gona da rana haƙƙinsa ne ya tsaya ya kiyaye dukiyarsa saboda mahimmancinta, ko ya sa kare ko ya sa kiwo ko ya shinge ko ya wani abu da zai kare masa dukiya, haƙƙinsa ne. In ya bari wani abu ya same ta to sakacinsa ne. Amma idan da daddare ne, ai ya tafi ya bar gona, dolensa zai je ya mai ya huta ko ya kwanta ya gaji. To yanzu kuma masu dabbobin haƙƙinsu ne in dare ya yi su yi ne su kulle dabbobinsu. Idan suka sake su da daddare suka je suka yi ɓanna, to yanzu haƙƙi ne sai sun biya mai wannan gonar da safe. Yasa kowa an raba masa haƙƙinsa. Da rana ba a hana ka dabbar ka ta kiwo ba, kai kuma ba a hana ka kare gonarka ba. Amma in dare yayi ka kama dabbar ka, nima in je in huta. In ko ka bata da daddare ta fita, to laifin sai ka biya ni.
وأن على أهل الماشية ما أصابت ماشيتهم بالليل.
Shi yasa duk abin da dabbobin masu dabbobi suka yi ɓanna da daddare to yana wuyansu, sai sun biya mai wannan kayan inda daddare ne. Ga Allah an fahimta? Kaga da an yi haka to kai an gaya maka kula da dabbobinka, ba maganar ka ƙyale dabbar ka ta zo cikin gona ta. Ni kuma an gaya mun in kula da shinge na, ba maganar in ƙyale shinge na kawai in tafi in bar shi babu kulawa. Kaga wajibi kenan ka ɗauki mai kulawa, ka ɗauki mai gadi, ka ɗauki wanda zai kula maka da dukiyarka.
رواه أحمد والأربعة.
Imam Ahmad da shugabanni huɗu, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suka fitar da wannan hadisin.
إلا الترمذي.
Banda Tirmidhi amma.
وصححه ابن
Sai dai Ibn Hibbana ya ce hadisin nan ingantacce ne.
وفي إسناده اختلاف.
Amma a isnadin akwai ikhtilafi. Wasu ka ce daga Zuhuri daga Haram bin Muhayyisati daga Barra'u dan Azib. Wasu ka ce daga Zuhuri daga Haram bin Muhayyisati anna naqatan li Barra'i, cewa wata taguwa ce ta Barra'u bin Azib ta je ta yi banna a gona da rana. Shine asalin hadisin, ma'ana sababu wurudul hadisi. So daga sai manzo Allah ya ce ai tunda har kuka batta, kuka bar gonarku da rana ba ku kula da ita ba, dabba ta je ta yi, to kuna me sakacin ku da dukiyar har ta je ta ɓata muku.
نعم. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه.
Shi yasa malamai suke cewa al-ajma'u jurhuha jibar.
Dabbobi duk abin da suka yi da rana, to wannan banza ne, ba a cewa ai sakayya a kansa. In dai da rana ne suka je suka yi maka ɓanna a gona, to wannan ba a cewa sai an biya. Amma inda daddare ne, to wajibi kai mai tinkiyar ko mai dabbar sai ka biya mai wannan ɓannar da aka yi masa. Shi yasa kaga kamar yadda yanzu akan wasa da shanu da rana, wanda ba a san ai wasa da saniya ba, ba a san a sa mata igiya ko a dinga tunzura ta ba, to sai ya sun ya zo ya tunzuro saniya ko wani abu makamancin haka, irin masu ganganci da dabbobi, mutum ya zo ya sa dabba ta ma ɓanna ko wani abu, to babu maganar cewa rana ce, tunda wannan ana sana akai. Ko mutum ya sai tinkiya, shi ba kiwo yake kora ta ba, ana magana ne ga wanda suke makiyaya. Mutum ya tura dabbobinsa kiwo, kai in kana nan shingenka ne nan zaka kula da kaga an yi zaka ce banda nan gurin, su ma za su bari. In ko sun ga babu mai ita, ai afkawa za su. Amma mutum ya sai dabba kuma ya sake ta a gari, sai dai ta zo ta ci abincin mutane, ta shiga nan ta ci kayan Allah ya isa, ta shiga nan ta ci na Allah wadai, ta shiga nan ko ina da ina, kuma ya ce wai kiwo yake yi. A wannan haramun yake. Da haka in dabba sa ta maka ɓanna, kama ta ya biya ka. Kama dabba ya biya ka kuɗin ka. Na'am.
وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه.
An karɓo daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa
في رجل أسلم ثم تهود.
Dangane da wani mutum da ya musulunta, daga baya sai ƙara komawa addininsa na Nasara, shine tahawwada, wato ya koma addinin Yahudanci. Tahawwada ya koma ba Yahudansa.
لا أجلس حتى يقتل.
Wato shi lokacin hilafa ce ko kuma lokacin jagoranci na Abu Musa al-Ash'ari, sanda aka aike shi zuwa ƙasar Yaman. To Mu'az bin Jabalin da ya zo wajensa sai ya ji labari ga wani mutum an kawo ƙara gurin Abu Musa al-Ash'ari, ya musulunta, an fara addinin musulunci da shi, sai ya fita daga addinin musulunci. Shine mai murtaddi, mutumin da yana addini ya fita daga addinin musulunci, ko ya ce sallah ƙarya ce, ko sallah bata halatta ba, ko yanzu yadda muke fama da yan haƙiƙa, mutum ya ce sallah ba wajibi ba ce, ko sallah hijabi ce. Ganewa ne ba ku yi wa kuke ta dungure dungure ga Ubangiji, wal iyazu billahi. Da mutum ya gane ai ba sai ya yi dungure dunguren nan ba, wal iyazu billahi. To kaga faɗin haka ai ridda ne. Mutum ya karyata abin da Allah tabaraka ta'ala ya wajabta shi, ya karyata abin da manzo Allah sallama ya tafi ban mu a kansa, ai yayi ridda. To ko mutum ya faɗi wata kalmar da za ta fitar da shi daga musulunci, irin waɗannan zantuttuka da ake faɗa. To sai Abu Mu'az bin Jabal, Allah ya kare da gare shi, sai yake cewa la ajlisu hatta yuqtala, wallahi ba zan zauna a gurin nan naka ba sai an kashe mutumin nan. Ya faɗi wani ya koma yana musulunci, ya fita ya koma ba yahudansa, ai wallahi ba zan zauna ba sai an kashe shi. Me yasa?
نعم، قضاء الله ورسوله.
Wannan shine hukuncin Allah, shine hukuncin manzon Allah. Wanda duk ya bar addinin musulunci, man baddala dinahu faqtuluhu. Duk mutumin da ya bar addininsa ya canja wani addinin daga addinin musulunci, kawai a kashe shi.
فأمر به فقتل.
Abu Musa ya ce a kamo shi, sai da kamo shi aka kashe shi. Sannan sai na Mu'az bin Jabal ya nemi guri ya zauna a wannan fadar tasa. Kaga su abin da suka sani kenan, kawai a tsaye da haƙƙin Allah, a tsaya da haƙƙin Allah.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaiti wannan hadisin.
وفي رواية
A wata ruwaya ta Imamu Abu Dawuda, kaga wannan murtaddi ne ko wanda ya ridda ya bar addinin musulunci, sai a kashe shi saboda ya faɗi kalmar da ta fidda shi daga musulunci.
وكان قد استتيب قبل ذلك.
Shi fi wannan mutumin da an taɓa ba shi dama ya tuba. Wato shi murtaddi idan mutum ya yi ridda ba a cewa lokaci guda a zartan masa da haddi, sai dai a ba shi dama yustatabu salasatu ayyami, sai a ba shi dama a malikanci. A hanafiyawa suka ce shahara, sai ma an ba shi damar wata guda, ana zuwa ana cewa abin da ka faɗa fa kafirci ne, ya fitar da kai daga musulunci. Ka ce sallah ba wajibi ba ce, ka ce sallah hijabi ce, ka ce sallah ba ta da amfani, ka ce ba sai kai sallah ba, wannan abin fa kafirci ne, ka tuba wa Allah. To shi kuma idan mutum ya yarda, to faqad khabata amaluhu, duk abin da yayi kafin balagas, daga balagarsa zuwa wannan rana Allah ya lalata shi.
Yanzu sabon aiki zai dawo. Saboda ana gaya maka fa abin da kai ka ɓata aikinka, koma ka samo sabuwar shahada. Sai ya ƙi, gobe sai a zo a sake jaddada masa, gobe a zo, in aka yi da uku bai ba, to sai a kashe shi. To shi yasa sai ya ce to yusta istutiba qabla zalika, dama ya taɓa fita daga musuluncin, sai aka nemi tubansa, sai ya tuba. To shine sai ya ƙara komowa, wanda aka ce ya tuban nan da ya tuba yanzu ya ƙara komawa kafircinsa, sai ce to wallahi ba zan zauna ba sai an kashe shi. Ai wasa zai dinga yi da addinin Allah. To sai aka kashe shi. Yasa qatalul murtaddi wujubu bi ijma'il ulama'i, a kashe wanda ya ridda wajibi ne da ijma'in malaman musulunci. Tun mutumin da ya ridda a kashe shi kawai, amma a nemi tubansa ya tuba. Wasu suka ce ai in mace ce ba a kashe ta ba, ba a kashe mace sai dai in namiji ne. Wasu suka ce a'a, man inda manzo Allah ya ce man ta haɗe namiji da mace, man duk wanda kaga namiji ko mace ya canja addini ku kashe shi. Saboda haka mu dai a mazhaban Imam Maliku da namiji da mace in suka bar addinin musulunci kashe su ake.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙare da gare shi, shi ma Abdullahi dan Abbas ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
من بدل دينه فقد
To kaji hadisin ma Imam Bukhari ya fitar da shi. Annabi ya ce duk wanda ya baddala addininsa, ya canja musulunci, ya koma wani addinin, to kawai ku kashe shi. Mutum ya ce ai yanzu ya gano a addinin da yake yi babu Allah, ya gano Allah ma shirme ne, wal iyazu billahi, ya gano Allah ma ba shi ne Allah ba, akwai wani Allah da yake bawa Allah umarni. Gashi nan har waƙa ma wani sun saka ko eh, afuwan afuwan ya barhama. Menene afuwar da kai masa ce ko mai wal iyazu billahi, wata kalma da ake faɗa cewa Shehu Ibrahim din ma shine yayi wa Allah afuwa. Eh, wal iyazu billahi, wai afuwan afuwan ya barhama, mulkin da ka bashi ba zai iya ba, ko me ba ya gaza, ba zai iya ba, wal iyazu billahi. Wai Allah ake faɗa wa wannan da sunan ana yaban Shehu Ibrahim. A shi Shehu Ibrahim ne yake so wai yayi afuwa ma yayi afuwa, aikin da ya ba Allah yayi to Allah ya gaza, da Allah yi wa Allah afuwa. Wannan kafirci ko a al ko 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 kafiran baya ba su yi wa Allah irin wannan ta'addancin ba. Kai ma alimtu lakum min ilahin gairi, haka Fir'auna ya ce, kawai yayi da'awa shi Allah ne. Yace ana uhyi wa umitu lamarudu ko ya ce ai ma ina kashewa ina rayawa, amma ba ne bai yi da'awa da irin wannan kazantacciyar kalmar da aka faɗa ba. Wai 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 yabo ake, kuma so ake sai ka yi imani da wannan sannan ka cika wai mai imani a wajensu tun da wannan imanin. Wannan kafirci ne tsantsa. Saboda babu wani cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim da zai yarda da wannan kalmar, babu wani cikin hadiman Shehu Ibrahim da zai yarda da wannan kalmar, babu wani cikin masoyan Shehu Ibrahim da zai yarda da wannan kalmar, babu wani cikin musulmi da zai yarda da wannan kalmar. A ce an gaya wa mahaluki a janibin Allah kuma a yadda a kuma yi shiru a ƙyale wanda ya faɗi wannan kalmar. Kaga irtidaji ne wannan. Saboda haka faɗin irin wannan kafirci ne, kafirci ne mutlaka, wanda ya shi ya bar addinin musulunci. Saboda haka hukuncin sa a kashe shi, wal iyazu billahi. Yasa sai kai ta jin abubuwa ga sunan tun ana cewa sallah ba komai bace, ana gaisawa da mata a gaban jama'a, ana zuwa haɗa maza da mata a gaisa da su, ana zuwa ana rungumar mata, ana zuwa ana kaza, ana abubuwa, ana ta a kawo giya a ajiye, a kawo a ce ba sai ka je makaranta ba, a kawo a ce ba sai kai sallah ba, ana ta jan a hankali a hankali. To hatta kai yanzu Allah kuma an dira akan Ubangiji, shi ma ana ganin ya gaza, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wani musulmi ne zai dace wannan aqida ce mai kyau dan Allah? Wani musulmi zai ji wannan ya yadda wannan aqida ce ta musulunci? Ai ba musulmin da zai ɗauki wannan. Shehu Ibrahim ya barranta da wannan. Eh, duk mun barranta, ba wanda zai yadda da wannan kalma. Mutum ya faɗe ta a matsayin mai imani kuma ya dubi zatin Allah yana gaya wa Allah wannan kalma. Wal iyazu billah, wal iyazu billah.
Allah ya kare imanin mu. To da haka addini gashi nan dai, kowa kuma abin da Allah ya, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Dariƙa tana nan a yadda take, addini yana nan a yadda yake. In kai ka canja, to addinin fa ba zai canja ba, addini ba zai canja ba, dariƙa ba za ta canja ba, don duk abin da kai mata, duk abin da kai ba zai canja ba. Kuma kai da zaka soka, da zaka ce wai ba za ka yi suka dan an yi wannan, ni ba zan yi ɗariƙa ba, ƙarya kake, munafiki ne ai. A kawai in ba za ka yi ba, za ka yi ba, amma ba dan wannan ba. In dan haka ne, ka fita daga musulunci mana. Ba masu shan giya musulmai, ba mazinata, ba masu fajirci, ba masu kashe mutane? To ka fita daga musulunci, ka ce kai addinin musulunci duk ya hana waɗannan abubuwan, ko musulmai suna yi, da ka daina ma musuluncin. Sai ka ce ka daina ai saboda ga abin da musulmai suke. To dan wani ya ce da'awa yana musulunci yayi sata, yayi da'awa yana musulunci yayi kafir, yayi shan giya, yayi alfasha, yayi sata, yayi ha'inci, yayi ƙarya, sai ka ce ba musulunci ba ne, wannan abun ƙarya ne, kai ka ma daina musuluncin, ka haƙura. A ƙarya kake, munafiki ne, so kake ka zagi ɗariƙa kawai, sai ka fake da wannan ka zagi ɗariƙa. In ba haka mu ka dube mu mana ka ce haka muke, mu bayan ɗariƙar ba ne ba. Ai sai ka kalla ka ga to a ɗariƙar wanda ya faɗi wannan ɗin waye shi? A musulunci wanda yake fajircin waye shi? Me zai soka a musulunci? To dan mutum yana duk wayannan abubuwan, me zai soka a harkar ɗariƙa? Kansa ya illata, amma ba ɗariƙar ba. Ɗariƙa tana nan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya izini da ita, kuma kanta za mu mutu insha Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda duk ya canja addininsa kawai ku kashe shi, murtaddi kenan.
رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan hadisin.
وعنه رضي الله تعالى
Daga Abdullahi da ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi,
أن أعمى كانت له أم ولد.
Akwai wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake da wata baiwa kuyanga, ummu waladin, wadda ya sadu da ita ta haifa masa ɗa, wanda muke karatu a jiya ko jiya mu waɗa mun yi wannan bayanin akan ummu waladin. Wataƙila yanzu kana da matsala kusan 20 akan ummu walada, wanda an tambaye ka me matsayin ummu walada, za ka iya ba da fatawa ko bayanai akan matsayin ummu walada da hukunce-hukuncenta kamar guda 20.
تشتم النبي صلى الله عليه وسلم وتقع فيه.
Waliyazu billahi. Subhanallah. Shi wannan makaho ne, yana da baiwa, amma tana yawan faɗan baƙaƙen magana akan annabi. Sai ta dinga faɗawa cikin mutuncin manzo Allah, tana faɗa annabi baƙaƙen maganganu. Annabi ya daɗe da makiya, ya daɗe da makiya, haka ya taso a cikin su. Tun daga nan da aka haife shi aka fara bayyana masa kiyayya, haka ya taso kuma haka ya bar duniya cike da makiya, cike da masoya, cike da makiya. Haka ya taso kuma haka ya ƙare rayuwar tasa, ba su ƙyale shi ba. To ita ma sai ta afka cikin mutuncin annabi. Fayana ha wannan sahabi na annabi sallama yana hana ta,
فينهاها فلا تنتهي.
amma ba ta yadda, ba ta ƙi.
نعم.
Kullum ta faɗa ya ce mata karki saki wannan abun da kike ba kyau, ba kyau.
نعم. فلما كانت ذات ليلة
Ai kuwa Allah ya taimake shi wata rana da daddare ta fara faɗa baƙaƙen maganganun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauki dundurunsu
نعم أخذ المعول فجعله في بدنها
ya tsaya ya hau kan cikinta.
واتكى عليها.
Kaji ba, ya burma mata wannan mi'walin a cikinta, ya kashe ta.
نعم. فقتلها. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Labari ya tafi har gurin manzo Allah. Wannan ya faru a zamanin rayuwar manzo Allah.
نعم.
Aka je aka ga annabi wane makaho da baiwarsa ya burma mata wuka ta mutu.
فقال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku shaida, ishhadu, ku ƙara shaidawa, ala ku faɗaka, ku sani, ku shaida kuma jininta ya tafi a banza,
ألا نعم.
jininta ya tafi a banza, ba abin da za a yi masa. Ashe wanda ya taɓa alfarmar annabi hukuncinsa ne a kashe shi. In kana so ka ga cikakken bayani, ka duba al-hukumul islam fi man istahza'a bi maqami sayyidil anam ko sallallahu alaihi wasallama, wanda nan mun karanta shi ko. Guri nawa aka kawo wannan hadisin? Na kawo gurare da yawa a cikin littafin. Guri nawa ne na kawo wannan hadisin a cikin littafin?
Al-Hukmul Islam fi man istahza bi maqami sayyidil anam. Guri nawa na kawo shi? Ai na faɗi wannan hadisin da yadda isnadin hadisin yake da wanda suka rawaito shi bayan Abu Dawuda. Alhaji Ado Bako bai zo ba ranar dan na tuni ya faɗa. Zo makarantar ba ranar da muka hukumar Islam. Saboda haka wanda ya taɓa alfarma manzo Allah a kashe shi. Ka duba wannan littafin gashi nan har da Hausa ma aka fassara ko?
Rawahu Abu Dawud.
Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin.
Warwatuhu thiqatun.
Waɗanda suka rawaici wannan hadisin amintattu ne, waɗanda suka rawaita amintattu ne. Na haka har yanzu wannan hukuncin yana nan, duk wanda ya taɓa alfarma annabi ko da jirwaye da kamar wanka, ko jirwaye da kamar wanka yi wa manzo Allah sai an kashe shi. Kuma babu cewa babu wani ban sani ba, ai ban san hukuncin haka yake ba, babu wannan zancen. In dai annabi ka taɓa to ba la yustatabu. Din na faɗi wannan da maganganun malaman fiqh ko Hanafiyawa da Malikawa da Shafi'awa duk an kawo cewa ko da wasa in kai ko da da maka kai ko da kwaikwaitawa ka ce za ka yi da niyyar wannan istihza'in, aka ce wallahi sai an tsaye maka da wannan haddin. Ko ba magana waya ce ana jira sai ka tuba, ba a sauraron sai ka tuba a nan gurin. Kawai kwa haɗu da Allah, in ka tuba Allah ya karɓi tubanka, a haɗu a lahira. Amma akan annabi mu a duniya to ba za a ƙyale ka ba. Sai ka ba magana mutum ce ai hakaitowa nake, ai ba ni ma karantowa ne, to wannan karantowar da kai ita ma laifi ce. Saboda ka ba magana ka ce ai karantawa ne, ni ma gani ne an yi, inda ka gano ban shi. Yanzu wani zai ce ai wani yana zagin babanka, ya ce da babanka kaza kaza, to ai shi ya zage ka ba wancan ba. Saboda da yayin shiru da baka ji abin da wancan ya faɗa ba, amma da ya zo ya faɗa maka sai ya ɗauko maganar da wancan ya faɗa maka ba zai iya ba, shi sai ya zo ya iyar maka da ita. Saboda haka wani ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi magana ya ki bayyanawa ko ya rubuta ya ajiye, kai ko ka je ka buɗe ka ɗauko ka gaya mutum dubu da wasu ji ba. Saboda haka waye faɗa wa annabi magana a bakinka aka ji ta. Saboda haka komai mai ta aka ce ko waƙa da aka yi aka faɗa mummunan magana ga janabin annabi haramun ne ka maimaita wannan waƙa, ko a haddatar da yara ba ya ce ai hujja aka samu a cikinta, babu wannan ƙyale ta, nemi wadda aka yi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba wadda aka faɗa annabi bakan magana ba. Saboda haka a kula, manzon Allah sallallahu ba wajen wasa ba ne. Halaran manzon Allah ba ta karɓar wasa, ba ta karɓar raini, ko ba ta karɓar ban sani ba, babu ruwan Allah da baka sani ba. A janabin annabi baya wannan. Yasa in kana neman transformer da zaka runguma Allah ya bindiga da kai, to taɓa manzan Allah. Amma in kana neman zaman lafiya da Allah, kiyaye halaran manzan Allah. To sai Allah ya ga girman kai, darjanta ka, saboda ka darjanta wanda yake ganin girma. Amma da ka hau wannan gurin to ba. Shi yasa Imam Alƙali da ya zo zai rubuta a shafa, ayin ka ga shimfiɗar da yayi yake cewa wallahi imaucewar da yayi da aka nemi ya rubuta wannan littafin ta fi masa duk wani abu da yake da shi a rayuwa na ɗimaucewa da tashin hankali. Saboda guri ne da ko ya ka faɗi wata kalma kaza ne Allah ba zai ma afuwa akan ta ba. Me yasa ka faɗa baka tabbatar ba? Guri ne ya ce ba magana wai santsi ne ya kwashe ka, ya ce babu, a janabin annabi kawai nutsuwa ake, ita ake da buƙata. Ba sauran zantuttuka ba ne, ba sauran malamai ba ne, ba sauran mutane zaka faɗi yadda kake faɗa. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum, Allah ce kun yadda kuke kiransa ba haka za ku kira kowa ba, shi na daban ne, rasulul malahimi ne, na daban ne Allah ya yi shi, baya so a dinga cakuɗa shi ko a haɗa shi da wani, baya buƙata. Ka bar shi yadda Allahnsa ya bar shi. Baka ga kukurba Allah ya yi shi ba, addurratul yatima Allah ya yi shi, saman babu ƙasan babu, shi kadai ne a tsakiya, ba wa ba ƙani, shi kadai kawai, shi kadai Allah yake so ya gani. Kuma sai ya cire mahaifin, ya cire mahaifiyar, sai ya zare, ya cire kakan, ya cire ammin, sai ya ƙyale shi. Kukurbar Allah ce kawai. To ba shi yadda Allah ya bar shi. Yasa ba wajen wasa ba ne manzo Allah, ba wajen wasa ba ne ba. Haka duk wanda ya faɗa Allah ba wata magana ko a yaya yake, a kashe shi kawai. In ya tuba, tubansa zai masa amfani in an je wajen Allah. In Allah ya ga dama ya karɓa, Allah bai ga dama ba kuma ya kama shi da abin da ya faɗa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya bar mu da annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, bismillah rahmanir rahim.
نعم. ورخص في الجمع بين المغرب والعشاء ليلة المطر.
To, akwai littafin risala, muna cikin babin da yake bayani akan sallah ko yake cewa warwakhisa, an yi rangwame fil jam'i bainal maghribi wal isha'i lailatal madari. An yi rangwame a iya haɗa sallan magariba da isha a daren da aka yi ruwan sama mai yawa. Ruwan sama mai yawa guri shida a fikihu ya halatta a haɗa sallah. Amma da kaji wajen malaman hadisi ya ce ai jama'a Rasulullah sallama bainal maghribi bi ghairi azani ko bi ghairi madarin wala kaza wala kaza. To a fikihu a guri shida ya aka yi sauƙi. Shi ma me aka ce sauƙi? Kaga ruhusa ce. Ita kuma ruhusa mun faɗa a karatunmu na usulul fiqh ne ba a yin kiyasi akan ruhusa. To waruhisa, an yi rangwame a iya haɗa sallah tsakanin magariba da isha'i a daren da aka yi ruwa. Ma'anar wanda aka yi ruwa ba kawai dan an yayyafi yab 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 ya ɗauke ba, a'a, ruwan da zai zamanto ya yi yawa da idan mutum ya ce zai fito ba zai iya towa kai tsaye wajen ruwan ba, sai ya rufe kansa ko ya sa lema ko ya rufe da babbar riga irin yadda da ake yi. Kuma inda zai iya sa kafarsa a gurin zai zamanto akwai matsala, bai san ina zai sa ba, watakila gulbi ya cika, watakila ramuka ne, watakila ruwa ya to da wani abu, yana ta tunanin inda zai ajiye mai kafarsa. To a irin wannan ruwan shine aka ce an yi rangwame, ba irin yanzu da jahilai suke ɗauka ana yin magarba an yi an ga ruwa ba ko shikenan daga hadari na ai sai ma da sallah, ai shi ai ya halatta, ai ya halatta. Jahilai ne, ba malaman fiqihu ba ne ba. Eh, fiqihu daban kuma shine kunarin addini. Saboda haka an yi rangwame ga wanda ruwan sama ya sauko aka haɗa magariba da isha'i a wannan lokacin. Guri na biyu da malamai suka ce sun halatta a yi shine inda aka sami taɓo, an yi ruwa tun yamma amma gari ya yi taɓo da yawa, sannan kuma ga duhun dare, ba wai girgije na ruwa ba ga jimare, a'a, duhu ne dulum a wannan ranar, wata ma bai fito ba, ba alama hadari ba ce, ga taɓan ga kuma duhu a wannan daren. To wannan duk an yi rangwame a iya yin sallar magariba da isha a lokaci guda. Shi ma kuma ba kawai ana idar da magariba ce a tashi a isha'in ba, sai ka an gaya maka yadda za a yi tsara su. Shi yasa malai ce an yi rangwame.
في طين وظلمة.
Wa kazalika, haka nan guri na biyu an yi rangwame a iya haɗa sallar magariba da isha'i a cikin taɓo wa zulmatin, taɓo amma da ne da duhun dare, da duhun dare. To an yi rangwame a iya haɗawa, mutum ya yi sallah a wannan lokacin magariba da isha'i, an yi rangwame a wannan.
يؤذن.
Amma dan zarar kawai an yi taɓo, zarar taɓo kawai babu duhu a gari, to wajibi a jira magariba da isha'i a yi su daban-daban. A taɓo ne kawai amma gari da hasken farin wata ana ganin komai, ba maganar a haɗa mai magariba da isha'i, ba maganar a haɗa magariba da isha'i. Shine ma'anar zulmat ɗinin wa zulmatin, dole sai abubuwan nan sun haɗu. Ba ruwan sama amma gari ya yi taɓo, amma kuma ga hasken farin wata kana kallo. A zamanin fasmalan yake magana da babu lantarki, da babu lantarki. Amma to ko nan ma an kai nan haka haka ƙarshen ta ba su da lantarkin ko, to sai ai magana da wanda ba su da lantarkin su ma, inda irin hakan ne, ba mu yanzu abun ni ba, kana fitowa ga street light nan ko ina ana haska maka, to babu dalilin da za a ce bara a haɗa magariba da isha'i a fike hanci. Yau to ya za a yi su?
يؤذن للمغرب أول الوقت.
To
خارج المسجد.
Za a yi kiran sallan magariba a farkon lokacin magariba, Kuma za a yi kiran sallar kharijil masjidi, a wajen masallaci. Da masallatanmu na Ahlus sunna da mimbarinsu matattakala a waje. Da ɗan shekara 40 ya san haka, mai hawa uku na ladanai. Ladani zai hau ya kira sallah gabar da yamma, kudu da arewa. Shi ladan ne nasu ne. Saboda ka sai gabas da yamma ya juya ya kira sallah. Tun masallatai da ka sani na Ahlus sunna na cikin gari haka ake yi. To wataƙila ana yin wannan dan sautin yayi me ya kai nesa. To kuma yanzu wataƙila da mukabbaratis sautiya suka zo, irin wannan lasfiƙoƙin, to sai ya zama na in an yi ma a cikin masallacin ba a saba ba. Domin dama abin da yasa ake fitowa da a cikin masallaci akwai rufi, ƙarshen ta wani ba zai ji, amma in ya fito iska sai ta ɗauka ta nan da shi, iska sai ta ɗauka ta nan da shi. Yasa sai a juya hayya alal sala, hayya alal fala, sai a ɗaga ai Allahu akbar, kuma sai ta zama ko ina ta bi. To amma yanzu kenan mai kiran sallah kaga ba sai ya dinga yin hakan yana hakan ba ko, tunda lasifika za ta kai duk inda ake da buƙata, musamman an sa ya ta gabas da yamma, kudu da arewa. Da Allah an fahimta. So da haka zai fito, wannan yana yi ne a lokacin su malam ya ce zai fito wujiyar masallaci sai ya kiran sallah farkon magariba, ma'ana da zarar rana ta faɗi.
ثم يؤخر قليلا.
Yu'akhiru. Ba shi za a jinkirta ba, shi ne zai jinkirta, ismul fa'ili. Summa yu'akhiru qalilan, sai kuma in an kira sallar to ba za a tada sallah ba, sai a dan jinkirta kaɗan daga lokacin da aka saba magariba. Fi qauli malikin, a abin da Imamu Maliku ya faɗa, wa huwal mashahuru, kuma shine mashahurin zance. Abinda Imamu Maliku din ya faɗa, a jinkirta magariba dan kaɗan ba mai yawa ba.
ثم يقيم في داخل المسجد.
So sai dawo cikin masallaci, sai a tada sallah a cikin masallaci.
ويصليها.
Sai a yi sallar magariba. Sai a yi sallar magariba.
ثم يؤذن للعشاء داخل المسجد.
To. Ana yin sallar isha'in magariba, to sai kuma a tashi, liman zai gusa daga inda yayi sallar, salamu alaikum, assalamu alaikum, ya idan da sallama, to sai ya gusa daga inda yayi sallar, kamar ya dan dawo baya wajen mamu ko ya koma gefe daga bayan mihrabinsa ko wani abu haka, a bar wajen liman din ba komai. To sai kuma a tashi a cikin masallaci sai a kiran sallah na isha'i. A tare ake yi, ana idar da magarba sai liman ya gusa daga inda yake. To shine sai ladan sai ya ƙara tashi sai ya kira sallah. Yanzu ba a waje za a kira ba, kenan ba za a sa me mukabbaratus sauti ba, sai a kiran sallar a haka.
ثم يؤذن للعشاء داخل المسجد.
Kaji ba? Sai ya yi kiran sallah a cikin masallacin.
ويقيم.
Sai a tada sallah ai Ya yi iqama, sai a tada sallah.
ثم يصلي. ثم ينصرفون. وعليهم إسفار قبل مغيب الشفق.
Za su yi wannan sallan ne fa su idar shafaƙi na magarba bai ɓuya ba. Shi kuma shafaƙin nan kasan yana ɓuya aƙalla minti 45 zuwa 50, baya kaiwa ma minti 40, baya kaiwa minti 50. Duk wani shafaƙi daga magarba zuwa isha'i baya kaiwa minti 50, amma za a bari a ɗan ja magarba kaɗan, ana idarwa sai a ɗora isha'i, wanda in suka fito daga masallaci suka ɗaga kansu yamma za su gano hasken shafaƙi bai gama faɗuwa ba, ma'ana hasken rana, kaskon rana bai gama barin sama ba. Domin idan rana ta faɗi ka kalli yamma, banda gine-gine yanzu, za ka ga alamar me sama ta yi wannan jaɗin, kana kallon wannan hasken kamar ga ta faɗi amma ta dallaro tana haskawa sama. To wannan shi ake kira shafaƙin. To da ka duba yamma kaga babu shi, to lokacin sallar isha'i kuma yayi. To sanda suka fito daga masallaci an gama, ana duba yamma za a ga akwai ragowar shafaƙin. Shafaƙin yana nan bai ɓuya ba, shine dakhilul masjidi. Za su yi sanda za su fito daga cikin masallaci akwai haske na bayan shafaƙi bai gama ɓuya ba. To wannan shine abin da ake da buƙata. To a nan malam akwai wata gaba muhimmiya wanda malaman fiqh suka yi magana a kanta, cewa shi wannan jam'in in za a yi, to akwai fa karatu a gurin. Wajibi sai liman ya yi niyya tsakanin zai haɗa magariba da isha, sai ya yi niyya.
Dole mamu sai ya yi niyya, shi ma za a haɗa magariba da isha sai sun yi niyya. Don haka haka ake da buƙata, duk da dai wasu suka ce walaisa sharɗa, amma ba wai sharaɗi ba ne ba, domin duk wanda ya batta ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba, shine lam tabdul salatu, sallar ba ta ɓaci, amma dai sharaɗi ne wanda in za ka yi jam'i tsakanin magariba da isha dan taɓo ko ruwa, to dole liman da ladan da mamu sai sun yi niyyar za su haɗa wannan sallah. An gane? Wasu kuma suka ce haɗawan niyyar da za ka yi, to za a yi ta ne a wato abin da ake kira kafin kai magaribar. Amma in kai magaribar ka ce kuma za ka yi sallar isha'i da magana, sai dai tun farko da liman ɗin da mamu duk su niyya akan cewa za su haɗa wannan sallah a wannan lokacin, domin gurare huɗu ne ko wanda aka ce idan mutum ya haɗa zai yi sallah ta jam'i to dole sai ya yi niyya, dole sai ya yi niyya. In bai niyyar ba haɗawar, to in yi sallar ta ɓaci, sallar ta ɓaci. Shine ka kamar jam'i da ake tsakanin magariba da isha wanda muka faɗa yanzu. Sai a salatul khawfi, sallar tsoro a wajen yaƙi, in liman zai yi da wanda za su biyo shi dole sai sun yi niyyar cewa za a haɗa jam'in sallah. Sai kuma sallar juma'a, idan liman zai sallar juma'a dole sai ya yi niyyar zai limancin juma'a. Sai kuma na ƙarshe na huɗu shine wanda yake mustakhalifi. Waye mustakhalifi? Wanda ana sallah, sallar liman ta ɓaci, sai aka liman sai ya jawo shi ya shiga sahun sallah, yana shiga sai ya yi niyya cewa zai maye gurbin wannan liman. Dole ne, idan fa bai niyyar ba zance ya ɓaci. Sai sa manzo Allah ya ce liya liya ni minkum ulul ahlami, wanda za su zamanto a sahun gaba na sallah su zamanto masu ilimi ba jahilai ba. Sai ga ana tarjiwa da mutum yana son ya samu sahun gaba, to in sallah ta ɓaci ya za ka yi? Ai ana son sahun gaban saboda gyaran sallah ne. Amma ga ana ta ƙoƙarin wai mutum ya shiga sahun gaba, daidai ne, amma ka shiga da iliminsa da abin da ake da buƙata. In sallar ta ɓaci za ka yi, to fa sai ka yi niyyar yanzu kai ma ka wakilci wannan limamin. An fahimta? Wannan wajibi ne. Idan mutum ya yi niyya a ta farko bai yi a ta biyu ba, aka ce sallar ta ɓaci gaba ɗaya. Liman idan ya yi niyya a sallarsa zai jam'in magariba da isha'i, sai ya manta bai a magaribar ba, sai a sallar isha'i yayi, to magaribarsa ta ɓaci. Amma in mamu ya yi niyya zai magariba da isha'i tare yayi, to ko da ta liman ta ɓaci shi sasa tana nan. Amma idan limamin ma bai niyya ba, shi da kansa bai niyyar haɗawa ba, sai ya haɗa ɗin ba tare da niyyar ba, to ko da liman yayi a nan niyyar ba ta yi masa ba, shi ma sallar tasa ta ɓaci. Haka nan idan ya bar niyyar a ta biyu, to shi ma bai yi ba, sallar liman ta ɓaci, sallar mamu ta ɓaci. Idan a sallar istikhlafi ce aka jawo ka zo ka cike mana sallah, kawai mutum bai niyya ba sai shige gaba, liman yana fatiha ya ƙarasa fatiyarsa ya jawo sura aka idar da sallar, to wannan sallarsa ta ɓaci, shi wannan wanda ya ja sallar, kuma sallar mamun da suka bi ragowa su ma sallarsa ta ɓaci, shi ma sallar na mamun ma ta ɓaci. Da kan kaga an zo an sama dan magare sai ku fusgo shi. To a sa maka jahili ya ƙara sama sallah da bai sa wanda ya ɓata muku sallah, ka jawo shi a samu wanda yake zai iya yin sallah cikakkiya, wanda in sallar ta ɓaci zai gyara. Sai sa babban abin da ake da buƙata dai ilimin mutum ya san abin da ya wajaba a kansa. Alfiqhu ma'rifatun nafsi ma laha wa ma alaiha. Abin da ake kira fiqhu dama sanin me ake buƙata kai a kanka, sannan me ake da buƙata ga waninka a kanka, me hukunce hukuncen da ya wajaba a kanka na sallah, me hukunce ka kama wayannan abubuwan gaɓoɓi ne da za su iya zuwa gare ka. Kana sallah da wani kawai sai a jaka a ce ka in ba kai niyyar istikhlafin liman ba, da kai da duk wanda kuka yi wannan sallar ta ɓaci. Idan liman yanzu zai sallar juma'a bai niyyar shi liman ba ne ba, wataƙila ba bai sani ba, kuma yana ta kokowa ba shi limancin, ta rigima da shi.
Ya zo bai niyyar cewa shi liman ba ne zai sallar juma'a, duk ya cuci almamin da suke bayansa, duk ya cuce su. Yayi sallar ba da niyyar cewa shi liman ne a juma'a ba, sallar ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci. So da ka Allah a daina sa san rai. Sai mutum ya ce shi wane yake so, to wane ya cancanta? A samu addini wanda ya cancanta, a samu kafa'a, a samu wanda zai iya ya kai mutane zuwa inda ake da buƙata. A daina sa son zuciya a cikin harkar addini. Saboda haka duk sanda mutum liman zai yi sallah a guri hudun nan, dolensa sai ya yi niyya. Salatul jami'i, khaufi, juma'a, istikhlafi. Dole liman yayi niyya a wannan gurara. Kai liman ne, sannan ka ja mutane kai musu sallah. An fahimta? To ya isa? To sai a samu wal jam'u bi arafata, sai guri da za ake yin hada sallah. Nan guri biyu muka faɗa. Gurin da ake hada sallah saboda ruwan sama tsakanin magariba da isha'i, sai a hada sallah ruwan sallah, ai hada sallah saboda ruwa idan yayi yawa, kuma an faɗi sifar ruwa. Sai kuma inda taɓo da duhun dare yayi yawa, shi ma an faɗa. Saboda haka yanzu dan Allah akwai buƙatar jami'in sallah idan in ta kama, domin cewa aka yi idan aka idar da sallah kowa ya tashi ya tarwatse ya tafi. Idan suka zauna bayan an idar da sallar, to jam'in da suka yi ya ɓaci. Yanzu dole lokacin isha sai sun yi sallah. Dan Allah in aka yi ba hira ake ba, sai a ce an haɗa sallah, ko sai ka je ka samu mutum kuma yana zaune ana ta hira. Me ribar haka? Ya ma tafiyarsa unguwa, an haɗa sallah kuma ya tafi unguwa. Ba a cin dama abin da aka ce gudun kar a rasa mai jami'in in kun tashi kun koma, da kuma mashakkar da za ta ba ku dawowa zuwa ku zo ku haɗu a sake yin sallah, ruhisa ce akai, sauƙi ne. Amma yanzu akwai wannan, sai a idar da sallah, ai sunna ce, ai sunna ce. A to kafu Maliku sanin sunna ne, ko kafu Abu Zaidin al-Qayrawani sanin sunnan ne? Ai sunna suka matse aka fidda gundarin leman, gundarin leman suka matse, shine suka baka, shine fiqhu. Saboda ka sani ka fahimci addininka, ba wai san rai ba. Kai ka kai matsayin ka ɗauka magana kawai ka ce annabi ya faɗa, ba na ɗauka in yi aiki da ita. A'a, me aka faɗa akan wannan magana? Me aka faɗa? Me malamai suka faɗa akan wannan magana? A'a, kan ilimin ai ya zo ma a hadisi ya tabbata, to ya tabbata a hadisi ya inganta? Akwai bambanci da hadisi ya tabbata da hadisi ya inganta. Kuma idan ya inganta ma'amulin ne au gairu ma'amulin, mashahurin ne au murajjahun ne. Haka ake. Ba wai zarar kawai da an ce ga hadisi ga yake da sai a kama aiki da shi ba. A akwai ma'amulin bihi, wannan ana yin ai haka ake yin aikin duk da hadisin. Ko da harar raunan ne sai a ce bara a yi aiki da shi, saboda haka ake aiki da shi. Ko da a ce kuma ingantaccen ne, amma ba a aiki da hadisin, ba a aiki da hadisin. Yanzu hadisin da ya zo kan hadisan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ingancinsa ba rarrauna ba ne ba, duk ingancinsa yake watsi da shi, ba ingantacce ba ne. Kai abunka annabi ya wuce haka. Alkamalu lillah, wanda suka faɗa din ba qur'ani ba ne ba, ai qur'ani ne ba mu da tantama akai. Amma hadisi ne suka faɗa, to wanda suka kawo akwai dassi, ba mu gamsu ba, saboda ya saba da koyarwa Allah da manzon Allah. Don duk abin da ya saba wa qur'ani ko to ba za a karɓe shi ba. Saboda haka a tsaya abu malamai kuma a fahimci addini. Allah ba mu fahimta. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tambaya ce? Na'am.
Malam, kamar a cikin sallar magariba kuma hadiri ya haɗu sosai.
Na'am.
To kuma a cikin tsakiyar sallar sai ruwa ya yi.
Na'am. Na'am.
Ba gidan saboda tsananin ruwa da duhu.
Na'am.
Ya za a yi wannan?
In an idar da sallar tarfiya za ku yi ko za ku jira ruwan ya ɗauke?
A tsayawa za a ce ba.
To shi cewa bari lokacin isha'i ne sai a yi sallah. Tunda dai kuna nan. In dai kuna nan jira za ku yi, ba fita za ku yi ku tafi gida ba. Jira za ku yi sai ruwa ya ɗauke. To ku jira ruwan ya ɗauke ku yi sallar isha'in mana.
Amma dama ana magana ne in ruwan zai hana in an tawo ana sallar a koma gida ba zai yiwu ba, ko ba zai yiwu a fito a dawo sallar ba, to in an yi aka yi magarba aka yi isha'i, kowa ya tafi gida, sai a kulle masallaci. Amma yanzu an yi a hato ai ana idarwa kuma sai a jira ya kaza, na ɗauko waya ina chatting ina ta abu na har lokacin har ƙarfe 9 kuwa, to ai haka za a hakura tafi gida. To me ribar haɗa sallar da kai?
Su yanzu kaga wanda ba sa cikin masallaci a irin wannan halin da ake tambaya.
Na'am.
Kaga wata za su riski yawan ruwan da taɓan da duhu.
To sai su yi sallar su.
Ni kawai nake magana, shi za a yi shi ne in so samu ne a wajen masallaci?
A ba a ai an faɗa na biyun a yi shi a cikin masallaci.
Ai kaga magariba suka yi suka jira kuma sai lokacin isha.
To ai dama ba su yi niyyar haɗawa ba, kuma dama an ce sai an yi ne sharaɗin a yi niyyar sanda za a haɗa ta. To kuma ba su yi niyyar ba, magarba suka yi. Istikhlafi, na'am.
Idan aka jawo mamu, in dai da in misali a fatiha yake, in dai ya kafin fatiha zai dole ko ta isa.
Na'am. A ta daga inda ya tsaya nan zai karasa, in kuma bai gane ba daga inda ya sai ya dawo baya inda ya tabbata yayi sai ya karasa, ba lallai sai ya dora wata sabuwa ba. Ya jawo bakara, kai kuma karatun ka daga falaki zuwa nasu ne, inda ga ya tsaya ba yake zai ga ce minal jinnati wan nas, Allahu akbar, a ƙoƙari a kai ta ba. To Allah ya ba mu fahimta. To bismillah, karasa Riyadus Salihin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillah rahmanir rahim.
نعم.
Riyadus Salihin, na'am.
وعن أبي سرعة.
Sirwa'ata.
سروعة.
Ana cewa sarwa'ata ko sirwa'ata. An karo daga Abi Sirwa'ata.
بكسر السين.
Ana faɗarsa da yi wa sinin nan kasara, sirwa'ata.
نعم، المهملة.
Eh, wara ɗigo, ba shirwa'ata ba.
نعم، وفتحها.
Ko kuma yi mata fataha.
نعم.
Sarwa'ata.
نعم، عقبة.
Shine Uqbata bin Harisin.
رضي الله.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه تزوج ابنة لأبي
Ihab bin Azizin, ya auri ‘yar Ihab bin Azizin.
نعم، فأتته امرأة.
To ba kuma aure ya tabbata kafin a kai ta ɗaki, sai kawai wata mata ta zo ta ce.
فقالت.
Sai wannan matar ta ce.
إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوجت.
Wannan yarinyar da aka ɗaura masa aure ai sun sha nono na guda ɗaya. Duk na shayar da su, na shayar da ita, na shayar da shi.
نعم، فقال.
An fahimta ai ko? Yana daga abin da yake hana ne auratayya, kamar yadda muka karanta an ba a manta ba a kitabun rida'at ko rada'i a Muwadda, cewa in an sha nono ɗaya yana mai yaɗa haramci, almasatu walal massatani ko yawwa tsotso ɗaya ko tsotso biyu, ko arrada'u war rada'atani, tsotso ɗaya ko shan kwankwaɗan nono ɗaya ko biyu yana yaɗa haramci. Sai ta ce to na shayar da su nono na, ma'ana wannan ɗan uwanta ne na shayarwa, kaga aure ya haramta.
نعم، فقال لها عقبة.
Sai Uqubatu ya ce da ita.
ما أعلم أنك أرضعتني.
Ni ban san kin shayar da ni ba, ko a labari.
نعم.
Ba wani labari kika ba ni, ban ji wani labari ke kin shayar da ni nonon ki ba, gaskiya ban taɓa ji ba.
أخبرتني.
Kuma ba wanda ya bani labari.
نعم.
Ba wanda ya bani labarin kin shayar da ni nonon ki. Dan tsabakin ciki ko na wata yarinya ya ce so da a ruwayar wata ruwayar mata musulunci cewa hiya kazibatu, dama da ta zo ma ƙarya take kawai dan ta raba wannan auratayyan ne, domin da ya tare da ita to da sai a ce babu komai tunda babu wata shaidu, amma tunda bai tare da ita ba ta jefa mai shakku. Kuma dama muna cikin babul mai kitabul mamurat, babul wara'i wa tarkil mai shubuhat. Duk abin da yake akwai shubuha da kokonto ka hakura da shi, algabar ta mala.
نعم.
To ita sai ta jefa masa shakku.
نعم.
Yace ni ba gaskiya baki shayar da ni ba.
نعم.
Kowa wanda ya bani labari.
فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
To amma dan Allah ka duba imani, saboda imanin sahabbai duk da haka kawai sai ya hau doki sai ya tafi Madina annabi.
Na'am.
Ya tafi wajen manzon Allah neman fatawa, ya za a yi?
فسأله.
Sai ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, ga wata mata ta zo, wai na ya aure amma da ce wai ta shayar da ni nono, ta shayar da yarinyar da na aura.
نعم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi.
كيف وقد قيل.
A to ya kwa za ka yi tunda ta faɗa? Kai ka san lokacin da kake rayuwa ne? Ka san sanda kake yaro ne? To ita ta kiyaye, man alima hujjatun ala man lam ya alam. Ita ta kiyaye ta baka ka sha, kai ba za ka iya kiyayewa ba ai. Kai ba za ka iya kiyayewa. To ita ta kiyaye, ya za ka yi? Ta riga ta jefa maka wannan shakkun.
ففارقها عقبة.
Wacce ce shikenan ya haƙura, sai ya rabu da ita saboda imani.
ونكحت زوجا غيره.
Ya gairaha wa naka hat, sai ta auri zaujan gairahu, wani namijin.
نعم.
Dole ta jefa masa shubuha, ƙarshen ta ba ta son ai auren ne, ga wanda take so. Eh, ta kai malam, ba ai wannan auren ba, dan nono ɗaya kuka sha, nonon nan nawa kun sha shi. Ya ji bai gamsu ba, ya tafi gurin annabi ne ce, to ya zaka tunda ta faɗa, ya zaka yi? To wannan mas'ala ce ba ta fi kyau. Yanzu da a ce ta tare bayan an yi auren, ya tare da ita, sai matar ta faɗa, sai aka ce me, ba ma za a yadda da ita ba. Matar da ya aura din sai ta ce ai na ji an ce mun sha nono ɗaya, ba ma.